Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida, jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da fagen wasanni daban-daban kenan a daidai wannan lokaci, yayin da za mu dawo fage na wasan ƙwallon kafa, kuma mu fara da matakin gida, jihar Kano, yayin da za mu kalli gasar cin kofin Ahlan Festival ta shekarar 2024 da unguwar Rijiyar Zaki take karɓar bakonci. An zo wasan dab da na ƙarshe, semi final, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Matasa tuni ta fice daga gasar, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shell City ta doke ta da ci ɗaya mai ban haushi. An fitar da jerin jadawalin wasanni yadda za su kaya a gasar cin kofin ƙalubale ta Najeriya, inda yanzu za a shiga wasa zagaye na 32, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United za ta kawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ziyara da za su fafata, yayin da Katsina United za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayelsa United a daidai wannan lokaci. Daga mataki na nahiyar Turai kuwa, za mu fara da gasar Premier ta ƙasar Ingila, yayin da za mu je gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, har ma da gasar Serie ta ƙasar Italiya. Duk da an kammala ta, amma dai akwai cika umarni da kuma duba yadda ƙungiyoyi da za su iya karkarewa a mataki na huɗu, har ma da waɗanda za su faɗa ajin gajiyayyu. Za mu je gasar Bundesliga, ita ma da an karkare ta, mu kalli gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Idan lokaci ya bamu dama, mu leƙa fagen zawarcin 'yan wasanni. Ta tabbata dai ɗan wasa Nacho zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a mataki na kyauta a ƙarshen wannan kaka, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke zawarcin wancan ɗan wasa. A nan kuma Roberto De Zerbi ya tabbatar da cewa yana so ya ci gaba da fafata wasa ko kuma ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, har ma da 'yan wasannin da yake da su, da kuma nemar buƙatar a ƙaro masa wasu sababbin 'yan wasa. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni, Ashiru Rabiu Gidan Tudu. A gefe guda muna tare da Abba Minal Ƙofar Na Isa, wanda zai dafa a mataki na fashin baki. Abba, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum.
To, za mu fara ne da fagen wato wasan ƙwallon raga, amma na rairayi. Yayin da shugaban hukumar wasan ƙwallon raga na Najeriya a mataki na rairayi, wato Musa Namuran, ya bayyana cewa tawagar matan ƙasar nan za su ci gaba da ɗaukar horon da ya dace domin samun tikitin fafatawa a gasar cin kofin Olympic ta shekarar 2024 da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakonci. Da yake zantawa da manema labarai, inda ya musu ƙarin haske dangane da yadda suke ci gaba da gudanar da shirye-shirye domin tunkarar wasannin share fagen wanda zai gudana a wata mai zuwa da ƙasar Morocco za ta karɓi shi bakoncin wasannin share fagen daga ranar 19 zuwa 23 ga watan Yuni na wannan shekarar. Kazalika Musa Namron ya ƙara da cewa dukkanin 'yan wasannin da babban mai horar da su, Coach Kayode, ya gayyata, yana da ƙwarin gwiwa za su bayar da sakamakon da ake buƙata, musamman wajen samun wakilci daga matakin nahiyar Afirka, wanda tikiti ɗaya ne rage a matakin nahiyar Afirka domin halartar gasar cin kofin Olympic din a mataki na wasan ƙwallon raga na rairayi. Najeriya dai ta kammala a mataki mai kyau a gasar cin kofin guje-guje da tsalle-tsalle wacce aka fi sani da All African Games karo na 13, wacce ƙasar Ghana ta karɓi bakonci, bayan ta lashe sarkar azurfa tare da kuma samun damar fafatawa a wasannin share fagen. Yanzu haka dai ƙasar Faransa masu masaukin baƙi da kuma ƙasar Amurka wacce ta lashe gasar cin kofin duniya shekarar 2023 da ta gabata sun samu tikiti kai tsaye na fafatawa a gasar cin kofin Olympic ɗin, amma a mataki na wasan ƙwallon raga na rairayi. Malam Abuwa, ga tabbacin da shugaban hukumar wasan ƙwallon raga na rairayi ya bayar na cewa za su duk mai yiwuwa domin samun tikiti guda ɗaya da ake da shi daga matakin nahiyar Afirka a gasar cin kofin Olympic, wanda a ranar 19 zuwa 23 ga watan Yuni za a fara wasannin share fage don tunkarar gasar cin kofin Olympic.
Eh, gaskiya maganar da Musa Nimrod ya daidai ne gaskiya.
Saboda idan duk lokacin da za a fafata a irin wayannan gasoshin, yana da kyau a ci shugabanni sun fito cewa suna ƙara wa su 'yan wasannin ƙwarin gwiwa, sannan sun fito duniya cewa suna nuna irin shirye-shiryen da su irin ƙungiyoyin da suke shugabanci suke shugabanta su yadda shirye-shiryen suke gaskiya. Kuma wannan shirye-shirye ne da ƙara zaburarwa, sannan kuma zai ƙara nuna cewa 'yan Najeriya ba wai iya wayansu wasanni ba kawai, har da irin wannan wasannin ya kamata ku zo ku dinga bibiya, ku dinga kallo. Amma idan kawai yi ake yi, ba lallai a samu masu bibiya da kallo ba. To amma wannan bibiya da kawo irin wayannan labaran zai taimaka wa wasannin cewar a zo a ga wayannan 'yan wasannin. In ba haka ba, kawai sai dai ya zama su 'yan wasannin da su da 'yan uwansu kawai sai dai su su dinga bibiya irin wannan. Amma idan kawo da fito da irin tsarin da ake da kuma yanayin da ake ciki, zai taimaka wa wasan a gida Najeriya, sannan kuma zai ƙara haɓako da shi wasannin. Wayanda ba su samu dama ba, irin matasan 'yan wasanni, zai ƙara musu ƙwarin gwiwa: gashi fa ana jin wasa kaza, ina da gogewa da ƙwarewa a cikinsa, to idan na mai da hankali a kai, ni ma gobe ni za a ji.
To idan na mai da hankali a kai, ni ma gobe ni za a ji. Haka za mu bar wannan batu a daidai wannan lokaci. Aliyu Umar Adam ya shigo ɗakin yaɗa shirye-shiryen kai tsaye. Malam Aliyu, sai a yi sallama tare da masu kallo har ma da sauraro, ba mu san me tsaye da kai ba.
To masha Allah, ka san yanayin hanya da shauransu. Amare mu ne kowa fatan alkhairi, ko kuma da wannan nake cewa sannun ku da ƙoƙari.
Yau ba Hausa.
Malam Abba ne ba sa jin wahalar tsadan mai.
Yau ba Hausa. Ni dai ban ce komai ba ne, shiru.
Bari mu dawo mataki na wasan ƙwallon ƙafa, kuma za mu fara ne da matakin gida jihar Kano. Mu kalli gasar cin kofin Alan Festival ta shekarar 2024 karo na farko da aka sanya a unguwar Rijiyar Zaki, domin duka ƙungiyoyin da suke fafatawa a gasar suna yunkurin fafatawa ne a gasar ajin matasa ta ƙasa 'yan rukuni na biyu. To da haka ne aka sa kamar za su yi wasannin share fage don ganin dukkanin ƙalubalen da ko kuma wasu matsalolin da ƙungiyoyin na suke fuskanta. To a ranar Alhamis, kasan jiya ba mu yi labarin wasanni ba, muna hutu. A ranar Alhamis an fafata a wasan dab da na ƙarshe, semi final, tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Matasa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shield City, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Matasa ɗin ƙarƙashin jagorancin tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, Coach Ibrahim A. Musa Jiginu, ta yi rashin nasara a hannun Shell City ɗin da ci 1 mai ban haushi. Da muke zantawa da Coach Ibrahim A. Musa bayan tashi daga wasan, ya bayyana cewa ya gamsu da kamun ludayin gasar tare da kuma ƙara ganin dukkanin wasu kurakuransu, musamman ga 'yan wasanninsu a mataki na gaba. Kuma ya ce lokaci ne kafin wata mai kamawa su koma filin ɗaukan atisayi domin ganin sun gyara dukkanin waɗancan matsalolin don tunkarar waccan gasa ta ajin matasa. Bari dai mu sanya kalaman mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Matasa, Coach Ibrahim A. Musa Dugunu.
Wasa ne dama shi wanda za ka zo ka ɗan jajjaraba abubuwa na yaranka domin ka dada yin ɗan mara mai kyau, wanda tunda kusan an kusan gama shi wannan na amateur, kuma ka san ana gaba mai bi da sati ɗaya ko sati 2 za a fara na two. Kuma alhamdulillah, mu wannan competition da muka zo ya ɗan da taimaka mana, mun ɗan ga wasu kurakuran mu da kuma yanayin commitment na yaran mu. Zai gaskiya mun babban matsalar da nake facing, saboda yawanci ka zo ka saba bal da babban team, kuma shi coaching irin wannan na yara akwai su zuwa kusan kullum. Inda kana zuwa da wuri zaka ga cewa yawan yaran mu muna zuwa kamar yadda muke zuwa Premier, za ga reporting time din mu 2:30 ne, amma za ga wani yaron ba zai zo ba sai 4 shaura. Ka gani, wani kuma zai bugo maka waya ce baban sa ya aike shi, wani kuma zai ce wa yanzu ma saboda yanayin tsadan mai ba shi da kuɗin mota kuɗa ba, duk da mun ya zo din ma muna ba da kuɗin mota. To amma da haka muke daurewa a wanda ya samu mu yi amfani da shi, ba za mu dogara da wasu ba. To wannan kaga ta ba mu da mu da ƙara kowane position muna da guda biyu, zama cewa muna ƙara uku uku ko huɗu, saboda gudun irin wannan kada ka dogara da wani da ka dinga samun failure. Sannan kuma su kansu wayannan yara da muka yi kusa ita ce bal din da muka yi facing ko da tafi kowace kyau, sun ba mu ball mai kyau tun daga first half har ƙarshe, wanda mun yi creating din chances. Still dai kullum na complain akan wannan abu, kuma za mu zo mu daɗa ɗan gyaggyarawa. Kuma kamar abin asiri ko wani abu, za ga cewa duk lokacin da muka zo ma sai ga strakokin mu ne ba sa zuwa, wallahi sai ga strakokin ba sa zuwa. To amma kai a matsayin ka na coach ba za ka dogara ba duk wanda ya zo din, kamar da na faɗa a baya, za ka ba shi dama ya buga ko ka canja masa role ya buga. To dole ne ko mu tsaya mu ga cewa kowane position, kamar da na faɗa a baya, a samu guda huɗu huɗu, kuma ta kama kamar biyar biyar. Amma dai mun karɓi defeat, kuma Mai kyau ya ce mu kuma za mu zo mu gyara kurakuranmu kamar yadda muka gani a yau da kuma na rago baya, kuma mun ji daɗi da ba a same mu da wata matsala ba a cikin tournament din.
Kalaman mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Matasa, tsohon mai horar da Kano Pillars, Coach Ibrahim A. Musa Jugunu, wanda ya yi akan yadda wasan nasu ya kasance. Yanzu kuma bari mu ɗauki shi ma tattaunawar da muke da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City wanda suka samu nasara, Coach Sagir Salisu Abubakar, wanda aka fi sani da Coach Sagi. Ya bayyana hanyoyin da ya bi domin samun nasarar, inda ya ce wannan wasa duk da ya samu nasara amma ya zo mai da ƙalubale, duba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Matasa ɗin ita ma tana ɗaya daga cikin gogaggun masu horarwa har ma da 'yan wasanni, wanda ya ce sai da ya aiki tukuru kafin ya samu wannan nasarar. Bari mu je ga kalaman nasa.
Wannan wasan ba wasa ne mai sauƙi ba. Tun kafin na zo wannan wasan, kullum ina ga 'yan bal ɗina cewa wannan match ne da yake da ƙalubale domin zai ba mu wahala. Za ka buga bal da team ɗin da yake da manyan kwace-kwace. To kaga dole ka yi ma a matsayin ka na coach sai ka je ka yi aikin ka da zai taimake ka. Tun da na yi losing match Rijiyar Zaki, na zo na ci Kano Ambassadors, na fara prepare, na fara shirye-shiryen buga wasa, buga semi final. Saboda ina tunanin zan iya cinye Kano North in zo in samu abin da nake ma in zo semi final. Amma na sha wahala, na sha wahala gurin gyare-gyare da canje-canje a cikin club. A ƙarshe dai mun samu abin da muke nema. Yanzu mun je final kuma muna sa ran insha Allah mu za mu tafi da wannan kofin. Ba mu yi nasara ba, mun dawo mun yi Kano Ambassadors, na sa wani system ne, na dawo na ƙara canja wani system ne. Sannan na zo semi final, na je ne gyara, na zo na buga wannan match. Wataƙila ƙara buɗewar tunanin yaran ne yasa wasu ke ganin kamar ba su ba ne, amma wa'innan yaran da suke bugawa dai kullum su suke bugawa. Kamar wannan kofin da ake bugawa, gaskiya kofi ne da ya ja hankali kuma ya sa ni kaina ƙwaƙwalwata ta ƙara buɗewa, saboda kana aiki da different wasu kwaca masu horar wannan ma akwai wanda ni na buga bal a ƙarƙashin sa.
Kalaman mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shield City kenan. Sai dai a ɗayan ɓangaren, Bala Aliyu Umar Adam, wasan dab da na ƙarshe ɗin wanda ya kamata a yi shi a jiya Juma'a, to ta nufa an ɗage shi sai wani makon wata ranar Juma'ar ɗin, sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Tubo Touch International da su da Rijiyar Zaki za su fafata a ƙa'ida a jiya. To FC Tubo Touch ɗin sun tafi babban birnin tarayya Abuja, za su fafata wasan sada zumunci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya ɗan ƙasa da shekaru 17, ina maganar Golden Eagle, duka dai a wani salo na fafatawa a wasan sada zumunci, musamman yadda shi coach ɗin Golden Eagle Mani Garba yake ta wasannin share fage, wanda a jiya ma zagaye kusan rashin nasara domin tunkarar wasannin da yake gabansu. Wannan shine babban dalilin da yasa aka ɗage wasan sai a wani mako.
To kusan za ka iya cewa in na fara da batun ɗage gasa, ya kamata a ce Ɗage wasa da aka yi, ba gasa ba, a yi mun afuwa.
Ɗage wasa.
To ya kamata a ce kamar yadda aka saka lokaci a ce an iya kiyaye wannan lokaci, wanda za ka iya cewa an yi wannan yunƙurin na sawun giwa ne take na raƙumi, tunda akwai wasu abubuwa da suke so su iya cimmawa da ba su iya fitowa sun faɗa da bakunansu ba, amma a bar su faɗa da bakin su, waƙa bakin mai ta safaran ga da zaki. Sannan idan na koma batun yauwa Misali ai kaga wai muradan ko dalilan ai kaga dole akwai dalili.
Ai daga bakin nasu ne wannan. Kaga na Wasa ne za a yi da ƙungiya ta ƙasa shine babban dalili.
Kuma wanda za ka ga na sada zumunci to Kaga za ka iya cewa a wani ɓangaren bai kamata ba, wani ɓangaren kuma za ka ce akwai wani abu da suke son su ribata, wala Allah shi yasa suka iya wannan abun. Sannan idan na koma batun wannan a gurguje, za ka ga cewar gasa ce wadda dama duk abin da aka ce ka tunkara yau kana yi, gobe kana yi. Fatan shine a ce kana samun gogayya. Yau na fara da wala Allah ban yi nasara ba, to akwai irin ƙalubale ƙalubalen ko kuma akwai wata ka'ida da na gaza bi da za ga su a karan kansu masu koyarwa sun yarda da cewar akwai wasu abubuwa da za su iya gaya wa magoya bayansu da su kuma 'yan ƙwallon da suke buga a ciki. Inda ka ga na fara da batun Ibrahim A. Musa yake inda yake magana cewar akwai wahala irin wannan bigiran, na saba da babbar ƙungiya mai tsarin ta a jingine suke a guri ɗaya, ba magana cewar wane baya nan ko wane yana nan. Amma za ka ga cewa tunda ka ga za ka ga cewar akwai tsarin farko plan A da B da C ma kamar yadda yake faɗa. To za ka iya ganin ba tare da ka sani ba za ka iya ganin tsarin ka ya rushe. To kaga wannan ƙalubale ne, kuma dole abin a yaba musu a karan kansu, tunda dama da abin da aka ce wasa ne dole za a yi nasara ko rashin nasara, dole a cikin biyu za a iya samun ɗaya. Amma dai ko ba komai gaskiya daga yanayin kalaman masu koyarwa zai iya nuna cewa tabbas ƙungiyoyinsu za su iya yin wani abu a gaba. Za ka iya cewa sun ƙara samun izina da samun gogewa. Su kuma 'yan wasa dai Duk da akwai ƙalubalen, tunda ba ƙaramin mataki suke ba babba, to dole sai sun dinga kallon cewar abu kaza muka zo yana da muhimmanci, duk wani abu da zan yi a duba, duk da tsari yana da wahala, tunda ba su suke da mallakin kansa ba, tunda akwai dalilin da zaka ji ya ce wani ma babansa ya aike shi. To akwai yawa mahaifi, to akwai tsarin da zai zo ka fara ƙirƙirar wata dama kai a karan kanka. Amma dai gaskiya muna fatan jihar Kano da sauran wasanni su ci gaba da ingantuwa. Wannan tsarin wannan gasa gaskiya a gurguje ya burge ni, kuma fatan shine a cimma muradi a gasanni masu zuwa.
A cimma muradi. Abba Minal Ƙofar Na Isa, ban san da me za ka ɗora ba. Coach Ibrahim dai da ne mai wata tambaya, sama da shekara 20, kusan yana ɗaya daga cikin grassroots masu horarwa a matakin gida jihar Kano. Ya ce wannan ƙalubalen da yake fuskanta tun a baya ya riga ya san da shi, kawai dai yanzu kamar abin ya zo sabo ne. Ƙungiyarsa ta fita, ya ce wannan ma nasara ce.
Akwai wani abu da muke yawan kira, sai mu ce masu hannu da shuni ku shigo harkokin wasanni. To Coach Ibrahim yau ya fito da wani abu. Ɗan wasannin nan, saboda matsalar tattalin arziki da ake ciki, ɗan wasa yana da komai, yana da kyau, yana da duk wani abu da zai ba ƙungiya. To amma sai ka ga tsaikon ɗan abin hawa, abin da kamar ya faɗa, ba shi da abin da zai transport. Dole ya ce suna rage wa 'yan wasannin. To irin waɗannan masu hannu da shuni da suke unguwoyi da suke cikin irin wannan tsarin wasannin, idan suna taimakawa 'yan wasannin a haka, lokacin da ɗan wasa yake da buƙatar takalmi, yake da buƙatar kamar kuɗin transport zai irin wannan wasannin, Kuɗin tafiya, zai taimakawa shi ɗan wasan.
Tafiya.
Lokacin da ya zama wani, zaka ji ka taimaka mai, sannan kuma zai iya taimaka al'umma, so da al'umma sun taimaka mai. Shine kullum kiran da muke a shigo. Sannan kuma idan ka koma kan gasar kacokam, ko da yaushe idan ka ji kalaman masu horarwar, za su buga gasa mai daraja ta biyu ta Najeriya.
Matakin matasa.
Matakin matasa ta Najeriya. To idan ka kalla, yawwa, idan ka kalli wannan gasar ta taimaka musu da abin da suke faɗa. Kurakurai da ko a nahiyar Turai ko a duniya, kafin a fara za a fara yin abin da ake cewa pre-season. Za a fara, to za ka kalli ne yawa wasannin share fage, za ga wasu 'yan wasannin da kamar tsakaita sun taso sun zama wani abu da a duniya. Sannan kuma kurakurai da gyararraki, saboda waccan gasar da za a tunkara ta fi wannan gasar da ake ciki mahimmanci, amma ita kuma wannan ita ce za ta share maka fage, ita ce za ta nuna maka cewa idan na je me ya kamata na yi, dawa dawa ya kamata na yi amfani, sannan wani tsari ya kamata na yi amfani. Amma dai gaskiya wannan gasar akwai Nafi Disa yana yawan nima kamar bibiya, yana yawan tura min abubuwan da ake yawan faruwa sosai a cikin wannan gasar.
Ai 'yan commerce.
To yana gaskiya ni gasar ta burge ni, sannan kuma tsarin gasar gaskiya in dai za a dinga yin gasanni da wannan manufa a jihar Kano, to za a dinga samun 'yan wasanni masu kyau.
To za a dinga samun 'yan wasanni masu kyau. Bari mu je matakin ƙasa, inda hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya ta fitar da ta watsa jadawalin wasa a zagaye 32 a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar, wadda aka fi sani da Federation Cup kenan.
In ta koma yawa, president.
President President Cup, amma dai har yanzu tana nan a gasar ta ƙalubale, wanda kasa akwai shekarar ma da Aiteo Cup ya koma.
Federation. Kamfanin.
To akwai Bendel Insurance za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wikki Tourists da ke garin Bauchi, yayin da EFCC da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Idil FC za su fafata, sai ABS FC da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kebbi United da ta zo daga garin Kebbi, yayin da Akwa United da ke garin Akwa Ibom za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Zamfara United, a Zamfara United Feeders da ke garin Zamfaran, yayin da Gombe United da ke garin Gombe da El Kanemi Warriors da ke garin Borno, Lobi Stars da ke Benue da Shooting Star da ke Oyo, yayin da Warri Wolves da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United za su fafata. Hamola International da ke garin Osun da kuma Inter Lagos za su fafata, yayin da Abia Warriors za su fafata da Sporting Spring da ke birnin tarayya Abuja. Nasarawa United da ke garin Nasarawa, ko in ce jihar Nasarawa, da Sokoto United za su fafata, yayin da FC One Rocket da ke garin Akwa Ibom za su fafata ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba da ke garin Abia. Plateau United da Sunshine Star da ke garin Ondo, sai Rivers United da ke jihar Rivers da Ikoma FC da ke garin Imo, wato Rivers United ko Ikoma su ne za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Niger Tornadoes da ke garin jihar Niger. Katsina United da ke jihar Katsina za su fafata ne da Bayelsa United ko kuma FC Basira da ke garin Nasarawa.
Doma United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Doman tana garin ko in ce jihar Gombe, Kano Pillars da ke kanan nan ta Dabo. Su ne za su fafata a tsakani. Malam Aliyu Umar Adam, kafin mu je teburin 'yan talla, wasa zagaye 32 ta nufa an watsa jadawali.
Eto, idan ka kalli gasar cin kofin ƙalubale, kusan ba bakon abu ba ne wanda in ka kalli ma ko a nahiyar Turai batu ake ma an zo wasannin ƙarshe, wanda kuma na fata da muradi shine a ce an gyara kalanda, an tafi kafaɗa da kafaɗa. To kaga zaka iya cewa a nan an tsere mana, ba ma dan tserewa ba. Amma dai gaskiya in ka kalli yanayin jadawalin gasar, akwai ƙungiyoyin da sun saba bugawa gasar Premier suke buga kuma za su buga. Akwai wanda ma kusan sunayensu zaka iya cewa sai a daɗe ba a ji amansu ba, la'akari da suna can ƙasan ƙasa. Dama ƙalubalen kenan. Fatan shine lalle yadda aka ɗauko wannan gasar a ce an ci gaba da yi, babu maganar a ce za a ɓata lokaci ko a fara a ce an ɗage ko saboda wani dalili. Fatan shine a ajin ƙasa Najeriya mu dinga tafiya kafaɗa da kafaɗa, wanda duk inda aka je a ce mu ma dai muna da wani tsari mai kyau a
Malam Abba, kalli tasirin irin waɗannan gasanni, musamman kwafa-kwafai na cin kofin ƙalubale, ko a mataki na ƙasashen Turai zaka ga yana da matuƙar muhimmanci. To ga irin su Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United, wanda ana ganin yana ɗaya daga cikin manyan wasanni, duba da duka ƙungiyoyin suna fafatawa ne a gasar Firimiya ta Najeriya. Ga Plateau United da Sunshine Stars, su ma suna fafatawa ne a gasar Firimiya. A Katsina da Bayelsa duka suna fafatawa ne, yayin da irin su Nasarawa da Sokoto su kuma suna fafatawa a NNL mai daraja ta biyu. To kaga kamar fa duk da yanzu aka fara zagaye na 30, tunda an yi na 64, yanzu kuma 32, wato wasannin ya fara ɗaukan zafi.
Eh, gaskiya da farko kafin ma na shiga shari, dole ne zan yaba mahukunta. Dawo da shi.
Ya kamata a yaba musu.
Eh, ya kamata a yaba musu. President Cup, ni kaina nan, ni da na gani, ni a ɓangare na, ni ya burge ni. Saboda irin wannan zai ja hankalin su mahukunta da suke kololuwa cikin bila.
Wanda akwai wata tsohuwar gwamnatin da ta gabata, ba sai na fara faɗi suna ba, akwai mai ɗakin shugaban ƙasa ko irin wasanni na cricket da waye daban-daban da kaga
Da ga wanda ta sa a birnin Lagos.
aka dinga amfani da sunanta.
To kaga a ce yau 001 gaba ɗaya a Najeriya yau ana amfani da sunansa, to gasar zai ja hankalin daga can, yau ga sunan mai girma shugaban kasa wata gasa da ake dama ana yi, to wannan zai taimaka in aka ci gaba. Ko a jami'o'i ana BC Cup, to yawanci idan ka zo wannan zai ja hankalin su mahukunta. Sannan na biyu, gaskiya akwai wani abu da ya ja hankali na daga garin Akwa Ibom da Nasarawa, akwai kungiyoyi sama da guda, akwai Nasarawa, akwai wata Basira, su daga garin Akwa Ibom akwai su Akwa United da wata karamar ƙungiya. To gaskiya irin wannan abin da ya sa ya ja hankali na, yadda muke da kungiyoyi a jihar Kano, ya kamata a ce irin wannan gasar da ake fafatawa akwai, a ce yanzu bayan Kano Pillars akwai wata ƙungiya da
Da duk shekara muna ganin Junior din tana ɗan yin ƙoƙari.
Yawwa, tana ko, amma ya kamata ni a nawa ganin a ce akwai wasu kungiyoyi da kamar a nan jihar Kano, tunda muna da 'yan wasa, muna da yanzu idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, abin da zai ƙara ja hankalinka cewa wayannan 'yan wasannin ashe da akwai su a Kano, ga su nan suna fafata, shekararsu ta farko kenan a gasar ajin Premier ta ƙasa Najeriya da aka haɗa su, ga sun fara bawa ƙungiyar wani ɗan abin da take buƙata. To a ce da akwai irin wayannan 'yan wasannin a cikin kungiyoyi, suna da abin da ake cewa financial support wajen kamar harkokin na kuɗi, suna da irin wannan. To in dai irin wannan gasannin ne zaka dinga ganin, ba lallai sai sun buga na gasar Najeriya Premier League ta ƙasa ba, amma irin wannan gasannin a ce daga Nasarawa ma akwai kungiyoyi guda biyu, ya kamata a ce da Kano ma a nawa ganin a ce da akwai kungiyoyi guda biyu zuwa uku.
To wannan haka yake, ana sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio da ke nan birnin Kano. Za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba. Yanzu kuma za mu ziyarci teburin Malam Gambo Alkali domin ɗaukar wannan sako kafin shirin namu ya ɗora kai tsaye.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta
Madalla, barkanmu da dawowa daga teburin 'yan talla. Tuni kuma mun shiga mataki na nahiyar Turai, inda za mu fara da gasar Premier ta ƙasar Ingila. Kafin mu je ga wasan da za a fafata, wasa ne dai mako na 36 za a ɗora a wannan rana. Sai dai za mu kalli wani babban batu da yake ta yawo a kafafen sada zumunta daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, bayan samun saɓani da aka yi tsakanin ɗan wasa Muhammad Salah da kuma babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ina maganar Jurgen Klopp. To tuni ma Jurgen Klopp ɗin ya ce an warware waccan matsalar da ta kunno kai, wadda ta kai har ga yin cece kuce tsakaninsu da ɗan wasa. Salah da Klopp sun tada jijiyoyin wuya ne a lokacin da za a saka, wato za a sa Salah ɗin a wasan da suka tashi 2-2, idan ba ku manta ba, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, duka dai a gasar Premier ta ƙasar Ingila. A ɗan wasa Salah mai kimanin shekaru 31 ya ƙi yin magana da manema labarai sa'ilin da aka tashi daga wasan da West Ham, inda ya ce da zarar fa ya yi magana wataƙila abin zai zama babba. To ga shi shirin da ya yi wataƙila ya zo da alkhairi.
Ya haɗu da ku.
Kai ma ai tare muke.
To shi kenan, ya haɗu da mu.
Tuni dai yanzu ta faru ta ƙare. Bala Ali Uwar Adam. Jurgen Klopp ya ce Ya ce an kawo wancan ƙarshen rikicin da ya faru tsakaninsa da ɗan wasa Muhammad Salah.
Jurgen Klopp.
Wannan dai shine babban labari daga matakin gasar Premier ta ƙasar Ingila.
To babu shakka abin murna ne ga su tawagar Liverpool, ko ba komai idan aka ce an zo an samu takaddama da mai koyarwa da ɗan wasa, ko ba shine bakon lamari a gasar Premier ba. Da kaga Cristiano Ronaldo dawowarsa Manchester United ya taɓa samun irin wannan.
Ga Beckham da Sir Alex.
Ga David Beckham da Sir Alex Ferguson yau ya jefe shi da To kaga irin su Van Nistelrooy a wani yunkuri na cewar
Van Nistelrooy ma.
Diego Costa da Conte.
mu ne su Diego Costa, Antonio Conte. Misali zaka iya ganin shi kansa wannan Gabriel, ba Gabriel Jesus ba, Kevin, irin su Kevin De Bruyne, to ga da shi da
Ka faɗi senior ma, Balotelli. Da
Mancini.
Roberto Mancini da akan iya samu dama, kuma suna ce ta rayuwa, zo mu zauna zo mu saba. Akwai gurin da za ga cewa wane yana yin wani abu wanda ba daidai ba ne, ko a tsakanin harshe da haƙori akan iya samun akasi, shi wannan haƙorin ya ciji harshen. Babu shiga gaskiya wata tawaga ce kuma wata nasara ce kware-kware za a iya cewa kowace ƙungiya gabaki ɗaya a ce 'yan ƙwallon su kawunan su yana haɗa guri ɗaya. Babu shakka nasara ce, duk da dai gaskiya ana ganin Liverpool zuwa yanzu ruwa ne yake akan ce ya ƙare wa ɗan kada a yadda masu hasashen wasanni suke a Premier, da wahala Liverpool su iya rabauta da wannan katafaren kofin.
To da wahala Liverpool su iya rabauta da katafaren kofin. Malam Abba, a yau za a dora bayan jiya an tashi wasa 1-1 tsakanin Luton Town da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. To a yau tun da misalin 12:30 na safiyar wannan rana akwai wasa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, yayin da Brentford da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da misalin ƙarfe 3, Burnley da Newcastle, yayin da Sheffield United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers, yayin da Manchester City za ta yi dakon ta ga sakamakon wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Waɗannan wasanni guda biyar su ne za a fafata a gasar Premier ta ƙasar Ingila, kuma wasa ne dai mako na 35. Daga wannan wasa saura wasanni guda uku a karkare, bayan irin su Manchester City ɗin da suke da Conte, irin su Chelsea, a karkare gasar Premier gaba ɗaya.
Eh, bara mu fara da kasan teburi akan wasan da aka yi jiya. Everton, kusan in ce yau in dai Nottingham Forest suka yi wa kansa aiki suka ci Sheffield a gida, sun nutsar da Luton. Jiya Luton, idan ka kalli bambancin tazarar maki ɗaya ne tsakanin su da Nottingham Forest. To jiya sun yi canja ras. To yau duk yadda za su yi su dawo yanayi mai kyau su, ina magana Nottingham Forest a gidan Sheffield United, gaskiya ina ganin yau duk yadda za su yi za su yi. Idan kuma ka koma saman teburi, shine saman kamar abin da ya fi ɗaukan hankalin mutane, Malam Aliyu, za ka kalla kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ƙungiyoyin da za su fafata da waɗanda suke 'yan matsakaita. Idan ka kalli Gary O'Neil da shi da Iraola na Bournemouth da shi da na Wolves, za ka kalla masu horarwa ne da suke ba wa ƙungiyoyi matuƙar matsi da wahala. Idan ka kalle sa a bana, ina ganin ƙungiyoyi ne da suka ba wa manya-manyan ƙungiyoyi. Sannan yau kowannensu za su je Gidan Arsenal, Bournemouth su kuma za su je ita gidan Man City. To gaskiya ina ganin yau wasan yau da Arsenal da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wasa ne da zai zama matuƙar wahala a ce su rasa. To amma waɗannan masu horarwa, ina maganar O'Neil da shi da Riola na Bournemouth, to gaskiya yan kamar masu horarwa ne da suke matuƙar burge ni saboda suna da matsakaitan 'yan wasanni, sannan sun iya shirya wasa a cikin fili. Amma wasa ne da zai kayatar, amma dai rashin nasara a wannan wasan abu ne mai matuƙar wahala. Su kuma Nottingham Forest, in dai yau ba su iya cin Sheffield a gida ba, to ina ganin gaskiya Luton har yanzu suna da damar da ba za su iya waɗa ba. In kuma suka koma an yi na manta wace shekara ce, waɗanda suka dawo su ne suka koma gaba da Sheffield United, Luton da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta su wane ne ma ɗayan da suka dawo?
Wancan shekarar akwai Burnley, akwai
Eh, Burnley su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley. So da idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley da su Sheffield already ma sun wada, amma dai gaskiya Burnley da su da Luton da Nottingham Forest, to gaskiya a nan za har ranar ƙarshe ana neman waye zai wada.
To har ranar ƙarshe ana neman wanda zai faɗa. Wannan dai shine wasanni guda biyar da za a ɗora a wannan rana. Malam Aliyu Umar Adam, bari mu je gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, wadda ita ma har yanzu ana dakon ƙungiyar da ka iya lashe gasar, duk da dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na dab da kammalawa a mataki na farko, amma dai har yanzu a hukumance ƙungiyar bata iya lashewa ba, sai a wannan mako zuwa mako na gaba ake sare. Masu raro, a dakace mu. To kai tsaye daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, a jiya an fafata wasa guda ɗaya inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao, duk da katin kora da aka bata har kimanin guda biyu, sun iya doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe da ci 2-0. Yayin da a wannan rana akwai wasanni tun da misalin ƙarfe 1 na rana, Real Sociedad da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas, yayin da Real Madrid da misalin ƙarfe 3:15 za su karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cadiz, yayin da Girona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da misalin ƙarfe 5:30, Real Mallorca da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da misalin ƙarfe 8 na dare. A yau fa ake sa ran za ta faru ta ƙare a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, musamman yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na da wasa, Barcelona da take biye mata a mataki na biyu na da wasa, haka zalika Girona a mataki na uku na da wasa, Atletico Madrid a mataki na huɗu na da wasa, duka dai a wannan rana.
Ito za ka iya cewar zuwa yanzu gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fara ɗaukar layi na lashe gasar. Amma sai dai idan ka kalli da baya da baya, ka kalli wasan su da Cadiz da Girona da Barcelona, kusan duka kaga hankali ya fi karkata kan Girona da Barcelona. Akwai wanda suke ganin cewar ma kai tsaye a yau ma Real Madrid za a tabbatar mata, ba lallai ana ganin cewar Barcelona ta iya samun abin da take buƙata ba a kan Girona, wanda su kansu Cadiz din su ma suna da wani abu wani lokacin da sukan iya bayarwa, wanda su kansu masu bibiyar Real Madrid din, ma'ana magoya bayan ta, sun san wace ce Cadiz a yanayin yadda wani lokacin takan iya zuwa ta musu tutsu, yadda dai ƙwallon kafa ce. Kuma zuwa yanzu kusan gasar gaskiya ta zo gangara, kusan ana sa rai ita ce cikamakin wasu gasuka da aka iya tabbatar da waye iya lashewa. Amma dai daga kan wasan Real Madrid din har na Cadiz ɗin, da su da Cadiz, da su kansu Barcelona da Girona, da su kansu Atletico de Madrid, duka waɗannan ƙungiyoyin guda uku za su yi nasara. In ma za su yi nasara, gaskiya Ashir, bana jin za su yi nasara da yadda ya kamata kowa zai ji a jikinsa gaskiya, musamman su kansu Real Madrid da ake ganin gaskiya ruwa ta sha. Ko da za su yi nasara akan Cadiz, gaskiya sai an kai wai kusan zan iya cewa za su fuskanci ƙalubale, duk da suna yanayi mai kyau kuma tafiyar cin kofi suke, yayin da su kansu Barcelona dama ana sa rai wasan gaskiya zai iya kayatarwa, la'akari da Girona ta shigo a wani mataki wanda ba a yi ma aka yi mamaki sosai, amma zuwa yanzu gashi za su iya zuwa zakarun Turai suna nema, kuma za ka iya cewa da wahala ba su iya samun wannan dama.
Mala Abba, abin da ya burge ni gasar La Liga, babu ragowar kwanton wasa ko guda ɗaya. Illa
Su ma jiya suka yi wasa.
Jiya suka yi wasa.
34.
Duk wanda ka gani 34, amma duka ƙungiyoyin a wannan makon za su yi wasansu na mako na 34. Kuma yanzu tazarar maki tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona maki ne guda 11.
Wanda Real Madrid tana da maki guda 84, yayin da Barcelona tana da maki 73, Girona maki 71, Atlético Madrid maki 64. Real Madrid za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz. Cadiz ɗin da tana ɗaya daga cikin 'yan dagaji. Idan ka kalla tana mataki na 18 ɗauke da maki 26, yayin da a yau mataki na ɗaya a na biyu ne da na uku, Barcelona da Girona, wanda idan Girona ta ƙara samun nasara akan Barcelona za ta dawo matakin ta na biyu.
Na sha takwas. Eh, gaskiya wasan Madrid sai in ce Eh, Madrid kusan ruwa ta sha a ɓangaren fashin baki.
Madrid.
Amma idan ka kalli wahalar wasan, Cadiz har yanzu suna da dama, su ne na 18, har yanzu suna da damar da za su iya haure rukuni na gajiyayyu. To wannan wasan ne zai ba su wahala, amma a gidan Real Madrid, do dai Real Madrid suna kallon wasan da za su yi na tsakiyar mako, za su ba za su karɓi bakuncin Bayern Munich. To amma duk da haka wasan ba zai zo Madrid da sauƙi ba, amma dai gaskiya Madrid samun nasara shine abu kamar zan ce kaso 70 a cikin 100 na samun nasarar su. Wasan kuma da zai ja hankali na shine wasan Barcelona da su da Girona.
Girona.
Girona su already abinda suke buƙata sun samu, shine zo gasar zakar nahiyar Turai, amma za su so a ce su ne suka yi na biyu. Idan ka kalli tazarar su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, tazarar maki ne guda biyu, suna da 73, su suna da 71. To samun nasarar su za su zama suna da 74. A gidan Barcelona suka je suka lallasa su 4-2 idan ban manta ba. To idan yau gashi a gidan Girona, shekarar da ta gabata a gidan Girona ma canja da suka yi, sannan Barcelona suka iya cin su ɗaya bayan sun dawo. To gaskiya ina ganin yau wasan zai ƙayatar. To amma dai gaskiya Barcelona kuma buƙatar su ba ta da yawa, su kuma Girona suna da buƙatar cewa mun zo mun yi ƙoƙari, mu ne ya shiga tarihi shekarar kaza da kaza, mu ne muka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na biyu. To wannan ne zai iya taimaka masa. Amma dai gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona dole ne ka yi ba masa a gasar bana. Wasan da su yi da Barcelona, Barcelona gaskiya sai sun dage, shine wasan da zai ɗauki hazo sosai gaskiya.
Na san da Barcelona za su yi da Girona shine zai ɗauki hazo da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Bari mu je gasar Serie A ta ƙasar Italiya kai tsaye, wacce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan Martini ta lashe ta karo na 20 a tarihin ƙungiyar. To kai tsaye daga gasar Serie A ta ƙasar Italiya, a jiya an fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna, kuma an tashi wasa 0-0, yayin da a wannan rana akwai wasu wasannin da za a ɗora guda biyu ne, inda Monza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio da misalin ƙarfe 5. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na cika umarni ne kawai, da misalin ƙarfe 7:45 za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sassuolo, inda Inter ce za ta kai ziyara. Wannan gasa, Malam Aliyu, sai dai mu duba ƙungiyoyin da suke ƙoƙarin karkarewa a mataki mai kyau, musamman daga na ɗaya zuwa na huɗu, yayin da tun daga kan mataki na shida Atalanta, Roma mataki na biyar, Bologna mataki na huɗu, Juventus mataki na uku, AC Milan mataki na biyu, dukkanin suna da damar da su ma ka iya zuwa gasar zakaru ta nahiyar Turai, yayin da a ƙarshe irin Salernitana ita ta riga ta faɗa ma, Sassuolo, Udinese, Empoli, Frosinone, Hellas Verona duka na iya faɗawa ajin 'yan dagaji. Jiya an yi wasa guda da yau akwai wasanni guda biyu.
Ito idan ka kalli dama tuni kamar yadda sanarwa ta gabata, Inter tuni ruwa ta sha, kuma sai dai akwai wasa za ka ga mai ƙayatarwa tsakanin Juventus da su da Roma.
Sai a gobe ai.
Eh, sai a gobe, duk da dai ai duk cika bakin gasar ne gaskiya, wani alƙalma duk da kowa yana da buƙata akan wannan wasan. To gaskiya dai gasar gaskiya zuwa yanzu kusan za ka iya cewa ruwa ta sha, sannan kuma za ka ga har zuwa yanzu ƙungiya ɗaya ce kaɗai ta tabbata cewa ta riga ta yi adaba da gasar a bana, sai dai kuma a wala Allah a kakan muna fata ta iya samun wani batu, wanda kuma gaskiya za ga Inter Milan kusan tun kamun su karkare dama suna ɗaya daga cikin wanda ake ganin sun ɗan yi fama da kishiro kofin, wanda kuma za ka iya ganin cewar a 'yan shekaru 10 zuwa yanzu za ka iya ganin an iya samun musaya Juventus duk da ta ɗan mamaye, Za ga an iya samun Napoli sun shigo sun kutso su ma sun ci, Ga AC Milan sun zo sun ci, ga kuma Inter.
Milan ma sun shigo. Inter ma sun shiga.
To gaskiya izuwa yanzu ni a mahangata ta Aliyu zan iya cewa har izuwa yanzu Serie A ina kallon ta a wata madubin duba wadda za ga ko gasar Premier da ake ganin tafi kowace gasa. To in ta tabbata wannan gasar da Inter idan ta tabbata kai ba Manchester City ta iya lashewa, to gaskiya ita ma iya cewa a mahangar fashin baki za mu iya sauya mata suna.
Premier fa ba a shekara 10 ba a kwanan nan.
Eh, ma'ana dai ai zaka gani an je an kai wasu lokuta wanda zaka iya gani.
Na huɗu ba suke ƙoƙarin ɗauka.
To ai zaka ga idan ka kalli Ligue 1 ita ma kaga tuna sunanta ya canja ta ƙungiya ɗaya ce. In ka kalli banda wannan lokacin wannan ƙungiyar Bayer Leverkusen da ta iya wannan.
Za mu je ga wannan batun.
To duk da irin abatutuwan nan, ita ma Premier zaka iya cewa ta kusan fara shiga idan har
Ala Abba, bari mu je gasar
Abin da ya ja kafin mu je Bundesliga, abin da ya ja hankali na bana gaskiya wadawar kusan Udinese da su da Sassuolo.
A Salernitana ita ce.
Eh, Salernitana sun wada, amma idan ka kalli Udinese su za su iya haihuwa, suna kusa da Empoli.
Kwanan nan sun ba Cannavaro.
Eh, so da sun ba Cannavaro, kuma in ka kalli yadda suke, na dan bibiyi wasan su, abin gaskiya sai a hankali, amma dai dawowa Cannavaro kamar ya kara musu karsashi, amma dai tafiyar Sassuolo din da suke da 'yan wasanni har yanzu a ciki suka Berardi duk suna cikin ƙungiyar, gaskiya abin ya burge ni kuma ya bani mamaki. Shine kullum abin da muke faɗa, samun mai horarwa mai kyau zai taimaka wa ƙungiya.
Samun mai horarwa mai kyau, bari mu je gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. To kai tsaye a wannan rana da misalin ƙarfe 2:30, Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Augsburg, haka zalika Stuttgart da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, yayin da Werder Bremen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach, sai Augsburg da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Darmstadt za su fafata duka da misalin ƙarfe 2. FC Cologne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Freiburg da misalin ƙarfe 5:30, yayin daga gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da misalin ƙarfe 2 Le Havre ce da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Strasbourg za su fafata, sai kuma Monaco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clermont, sai Mainz da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes, yayin da Brest da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice da misalin ƙarfe 8 na daren wannan rana. Bari mu je bisa na'ura, da zarar mun dawo sai mu tsallaka fage na zawarcin 'yan wasanni. Masu sauraro, a dakace mu.
Ce maka ne an ɗauka. Ka ji Ashiru. Ashiru. Ashiru.
To kai tsaye barkanmu da dawowa daga bisa na'ura, yanzu kuma za mu tsallaka fagen zawarcin 'yan wasanni kai tsaye har ma da masu horarwa a wasu lokutan. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Tottenham da ke fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila ta ce tana ta tunanin domin barin ɗan wasa Richarlison ya bar ƙungiyar, musamman yadda wasu ƙungiyoyi daga ƙasar Saudiya suke zawarcin ɗan wasan. A nan kuma ta tabbata ɗan wasa Thiago Silva shi ma zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a mataki na kyauta a ƙarshen wannan kaka. Idan kuwa muka je ga batu na gaba, daga ƙungiyoyi daga ƙasar Saudiya na yunƙurin yin amfani da labarin da muka kawo ɗazu na samun saɓani, duk da dai an warware, tsakanin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ɗan wasa Muhammad Salah domin ɗaukar ɗan wasan. Ƙungiyoyin da akwai Al-Ittifaq, Al-Nassr da Al-Hilal su ne suke zawarcin ɗan wasa Muhammad Salah a daidai wannan lokaci. To a nan kuma Roberto De Zerbi ya ce yana jin daɗi kuma yana so ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, inda ya nuni da cewa yana samun goyon baya 100% daga 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, don haka yana so ya ci gaba da fafata wasa a waccan ƙungiya. A nan kuma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Nacho Fernandez an tabbatar, musamman yadda Fabrizio Romano ya bayyana, dan wasan zai bar ƙungiyar a mataki na kyauta a ƙarshen wannan kaka da muke ciki, yayin da gefe guda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ita ce take zawarcin dan wasan. Wannan dai Nacho kwantiraginsa zai ƙare a watan Jun da muke wato da muke tunkara.
Labarurruka dai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Bayern Munich kuwa na tunanin wato ƙara bibiyar wasu masu horarwar, inda yanzu haka ta sako tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Julen Lopetegui, wanda tun a baya dai mun kawo labarin Ralf Rangnick ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi masa. To wancan mai horarwa ba mu sani ba ko zai iya gasar Bundesliga, duba da gasar La Liga ma fa ya kai da takonsa. Don kuwa nan kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ina maganar Erik ten Hag, na tunanin ƙara zawarcin wasu 'yan wasa a daidai lokacin da ya ce baya tunanin zai raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda ya ce har sai ƙarshen kwantiraginsa, kamar yadda ya gaya wa Sky Sport. To kaga ma wani sabon labarin dai, Erik ten Hag ɗin ya tabbatar da cewa yana sha'awar tsohon ɗan wasan da suka yi aiki tare da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, ina maganar Frenkie de Jong da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda ya ce da zarar Casemiro ya bar ƙungiyar ba wanda yake tunani idan ba wancan ɗan wasa ba. To a nan ma dai har yanzu bai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa ba shi da burin raba gari da ƙungiyar, har ma da zawarcin da ake wa ɗan wasa Conor Gallagher, musamman yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham ita ce akan gaba na zawarcin wancan ɗan wasa. Labarurruka dai da dama daga matakin fagen zawarcin 'yan wasa. Kusan shekaru 20 da ya shafe, ko in ce 16 in ban yi kuskure ba, da ya shafe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Dan wasa Marco Reus an tabbatar da cewa shi ma zai bar ƙungiyar a ƙarshen kaka a mataki na kyauta, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta bayyana, ta ce no one, kamar yadda ta tabbatar. To labarurruka dai da dama. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a mataki na mata ta yi sabuwar mai horarwa, Carla Watt, wadda ta ce za ta ci gaba da jagorantar ƙungiyar har ƙarshen kakan nan da muke ciki. Malam Abba Minal Ƙofar.
Eh, gaskiya ni labaran gaba ɗaya sun ja min hankali, sai na rasa wanne ya kamata ma. Amma dai gaskiya dole ne ka girmama wayannan 'yan wasanni, Marco Reus da shi da Nacho Fernandez. Saboda duk wani abu da ƙungiya take buƙata a wajen ɗan wasa, wayannan 'yan wasannin sun ba ƙungiyoyinsu, Borussia Dortmund da Real Madrid. Idan ka kalli Nacho, shine ɗan wasan da Real Madrid kullum idan za su yi wasa shine yake zama musu kamar
ruwan kashe gobara.
Mai zan first alternative na idan Idan babu wani a cikin layin bayan su mutum
Ba wani.
Ɗan kwanan Kwanan su kawai.
huɗu. Yawa, eh, in dai babu to Nacho zai zo.
Kamar ya ɗan kwana kwana.
A to shine mai jiran ko ta kwana kawai, ko da za a samu Yawwa.
matsala.
Sannan wanda ma suke buga yau da gobe ba sa fin sa buga wasanni kullum, tun daga gefen lamba 2, lamba 3 da tsakiyar baya. Kullum idan dai babu wani, tun lokacin su Pepe, tun lokacin ma su Pepe, su Ramos suna nan, wasu su Bayan suka zo duk suka tafi, yan su Militao, ko da yaushe kuma duk wani wasan da ka bashi zai baka kamar yadda wancan yake baka. Gaskiya barinsa ƙungiyar lokaci ne daman, tunda akwai girma, akwai tsufa, kuma matsawa ne zai kara ba wa'yansu 'yan wasannin dama. Haka shi kansa Marco Reus, daman lokaci ya yi, tsufa ya zo. Marco Reus ɗin da in dai fafatawa ne, banda rauni da ya dinga samu, baya samun damar fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus. To amma idan ka kalla a Dortmund, ya ci gasar Bundesliga, an zo final din Champions League da shi, ya ci gasar DFB Pokal, abubuwa da yawa ya samu a ƙungiyar. Gaskiya ina ganin lokaci yayi da daman cikin girmama. Sannan idan ka koma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ina maganin mai dan kwalkwal, gaskiya dole ne sai ya kawo tsari da ya kamata ya fita daga cikin tsarin. Lalle sai na kawo tsohon dan wasa wanda yake baya, ga irin su ya iya taso da su Garnacho da shi da Kobbie Mainoo. Ya kamata a ce ya ɗora ƙungiyar samo wa'yansu sababbin jini, ba lalle wa'yanda ya aiki da su a baya ba.
To a nan kuma Inter Miami ta ƙasar Amurka ta tattauna da tsohon ɗan wasan Real Madrid ɗan asalin ƙasar Argentina Angel Di Maria mai kimanin shekaru 36, a daidai lokacin da Manchester City take duba yiwuwar ɗauko mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio Mendes, yayin da ita ma Manchester United take zawarcin ɗan wasan mai kimanin shekaru 22 a duniya. A nan kuma a ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham Tosin Adarabioyo mai kimanin shekaru 26 na son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da zarar kwantiraginsa ya ƙare. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tuntuɓi dillalin ɗan wasan Faransa Adrien Rabiot mai kimanin shekaru 29 wanda kwantiraginsa zai ƙare da Juventus a ƙarshen kakar nan. To, zawarci dai ga sunan ana ta yin su, Malam Aliyu Umar Adam, yayin da a nan kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya sanya ɗan wasan Newcastle ɗan asalin ƙasar Sweden Alexander Isak mai shekaru 24 a cikin manyan 'yan wasannin da yake zawarci, musamman yadda tun a makon da ya gabata aka tabbatar da cewa ɗan wasa Gabriel Jesus zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A nan kuma sabon labari, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da yanzu haka yake aiki da Bayern Munich, wanda shi ma an tabbatar da zai raba gari da ƙungiyar a ƙarshen kaka, yana ɗaya daga cikin jerin masu horarwar da ka iya mai gurbin Erik ten Hag idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.
To gaskiya ne, ga jerin gwanon rahotanni, kaga idan ka kalli yadda Manchester suke yi zuwa yanzu, gaskiya shi Ten Hag, gaskiya Tuchel kaga yanzu kusan akwai wani yunkuri da ake ganin in har ya iya kai ga muradinsa, ya iya lashe zakarun Turai, da yiwuwar a iya mi'ara koma baya kamar yadda su ƙungiyar Barcelona ta yi wa Xavi Hernandez, suka ce zo ka zauna kawai mu ci gaba da a ci gaba da bamu gudunmawa. Wanda kuma za ka iya ganin na ji daɗi shine gare ita yan magana ba wai na saba ba, da abin da za ka iya bayarwa shi ake buƙata. Ga kuma rahotanni za ga irin su Richarlison, su ma dai ya kamata a ce sun iya cika wandonsu da iska, la'akari da za a ga akwai kamfan rashin cin ƙwallo da yake ba wa ƙungiyarsa ta Tottenham. Ga kuma dai rahotanni da dama, kaga irin su Mikel Arteta, wannan dan wasa Alexander Isak ya kamata tuntuna a ce ya iya ka ɗauko shi tun yana Real Sociedad, ya duk suka dinga jan kafa da jan ciki, a ƙarshe kaga ba su iya samu ba sai Newcastle. Kuma daga zuwansa Newcastle za ka iya zo da ka yaba masa da alamu gaskiya kwalliya ta iya biyan kuɗin sabulu.
To minti ɗaya ya rage mana a cikin shirin. 08108824966. Bari mu ji wane ne akan layi. Wannan layin nasa ya sauka. Muhammad Bakir Adam daga shafinmu na Facebook, akwai irin su Kabiru Billa, akwai kuma Huzaifa Muhammad, duka sun turo da saƙonsu na fata alkhairi. Khalid mai jama'a bata kai Magaji M Salisu kusa da unguwar Malam Aliyu. Salamu alaikum. To Malam Nafi'u mai shago. Malam Nafi'u mai shago, ba ma jin ka, fatan za ka sake lalibar mu kai tsaye. Akwai su Salisu Sa'ad da kuma irin su Ahmad Idris har ma da Abba Muhammad Zanya, duka sun turo da saƙo. Faisal Ahmad Bashir, yayin da Rabi Sulazu shi ma ya turo da saƙo. Saifin Layi Sharaɗa, mun ga saƙonka, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Malam Aliyu, sai a kiraye sunaye duba da za mu shiga lokacin masu gabatar da shiri na
To Mustin Baba, na ga saƙonka mai Real Madrid ya ce ɗoɗar nasa ne La Liga. Dan Alai mai Manchester United, kai ma sako ya zo, irin su Mubarak MK Sheka da labaran mai Bayern Munich da ke unguwar Tukunta, inda ya ce lalle lalle sai ya sarfa Real Madrid. Da fatan ku wanda suka turo sako da wanda ma dai suka saurare mu, mun gode, sai kuma kun sake jin mu.
Akwai Abba Jesse Indabo, Abubakar Ɗahiru Cambalan, akwai Lajin mai Manchester da Kano Pillars da ke unguwar Hausawa, akwai Gali Manya mai Real Madrid Ƙofar Na Isa, akwai su Kawu Kala, akwai su Yayana Abba Tulaye na fi Diso, duk suna turo sako. Sa Awali Robinho ko gawa yana ta turo sako da fatan alkhairi, da kuma yayana na mai kunu nan Bitinariya, ko da yaushe yana sauraron mu kuma yana mana fatan alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Akwai irin su Ibrahim Alhassan mai Atlético Madrid ya turo da sako. Tijjani Fegin Malu kenan kura, mun ga sako. Wannan ya ce, Ashiru barka da aiki, a yau ne za a buga wasan taya Hadi murnar angon cewa da zai tsakanin Salantasta da kuma Sabon Fegi All Thomas, sako daga Isa Fagba. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Salam, fata da kai a gare ku. Yau insha Allah Real Madrid za ta ɗauki La Liga ta 36, yadda za ku karɓi bakoncin Bayern Munich cikin nishaɗi. To yadda za su karɓi bakoncin Bayern Munich cikin nishaɗi, sako daga shugaban matasa magoya bayan Real Madrid na jihar Kano, Lon Abdullahi Muhammad. Saƙonni dai gashi suna ta shigowa. Mun ga saƙonka, wato Hassan Biyali, Hassan Mai Madrid ma ya ce akwai irin su Haruna Mexico sun turo da saƙo, duka muna matuƙar godiya. Akwai su Umar Soja da ke ma'aikatar ITF, har ma da su Abdulhamid da su Ma'am Bashir da ke ma'aikatar ITF da ke unguwar Ɗorayi. Anan muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kafin mai sallama akwai ɗan uwa kenan da ya shigo yadda ya ga yadda ake gabatar da shirin. Ina batu akan Muhammad A. Abdullahi. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya mai da shi gida lafiya. A madadin kowa da kowa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sai shugaban shirin kwata-kwata Oga Kasan Hanya Abubakar Sadiq. Sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na barku lafiya.